Da aka je sai kawai sai na tambaye shi, na ce ka tantance, kun gamsu da kun daidaita kai da kun gamsu, kada mu je a bamu sai daga baya baya an bamu ka dawo ka ce kuma ka ga wani abu, ni fa ba zan so haka nan ba, mai karanta mu an girmama mu kai ka zo. Sai ya ce gaskiya shi dai iya sanin shi alhamdulillah yarinya dai ba ta da matsala, abun nan lafiya lau gaskiya, kuma ga karatun Qur'ani ga kaza. Na ce bayan nan dai. Ya ce a lafiya lau. Sai na ce gidan fa, na san dai baban, kana da wani abun masaniya game da gidan? Ya ce eh gaskiya akwai dai matsala guda ɗaya da ta faru kwanaki, shi ma abun yana ɗan damun shi. Na ce to gaya mai ita menene? Sai ya ce kwanaki ya zo ya tar ana ta rikici a gidan. Ashe lokacin da yayan ita wannan ɗin da mamanta su ne suka ƙagara baban ya mutu a yi rabon gado. Saboda haka sai suka sa mai wata fiya-fiya. Ta dalilin ita maman ta shirya da ɗanta aka sa mai wata fiya-fiya a cikin abinci. Shi kuma da Allah ya sa kwanan shi bai ƙare ba, aka zo ranan aka yin duniyan nan da shi ya ci abinci, ya ce wallahi yau baya jin cin abinci ya koshi. Aka yi da shi, aka yi lallashin duniyan nan, aka ta bin shi da abincin nan, dan Allah ko ɗanka ɗanka ce wallahi yau ba ni jin cin abinci na koshi. Allah ya sa ba rabo ya sha wahala. Wallahi malam Sani haka aka yi abun nan, na san wurin, na san gidan. Aka yi yin duniyan nan da shi yau ya ce shi kan yau fa baya jin cin abinci. To wai me ya faru, me ya faru? Ya ce shi ma bai sani ba, amma dai shi ya ji yau ba zai ci abinci ba. Aka yi mai lallashin duniyan ne ya ce wallahi ba zai ci da ma aka matsa, ya ce wai to dan me? Na ce ba zan ci ba dole ne? A'a. Daga naka ƙyale shi. Allah ya sa ba rabon ya sha wuya, bai ci ba, aka yin duniyan nan da shi. To ya dai in ya zai bacci ne a dura mai, amma dai wallahi ya ki cin abincin nan. Allah ya kaddara ba zai sha wahala ba. A'a. Abin da zai tonu kawai sai ya zo bayan washe gari, kawai sai ya ga wata motar shi guda ɗaya kawai an ɗauke ta. Ya zo ya ce an mai sata. Aka yi ta magana, sai ɗan ya zo kawai ya ce ba sata aka yi mai ba, ya fara maganganu, aikin banza aikin wofi, an yi an yi an yi mutum a ya ce kai ƙarshe ya zo ya ce kai baba motar nan ba sace ta kai ba, ni ne na ɗauke ta na kai wurin saidawa na saida, ina da buƙatar kuɗi, kai kuma ka ƙi mutuwa. Mun yi mun yi mu kashe ka ran nan da aka ƙi da ka ƙi cin abincin nan, ga abin da shi ya faɗi da kanshi. Ya ce ran nan da muka yi ta fama da kai ka ci abincin nan, mun sa abin nan ne kawai mu maganin ka mu samu kuɗi kaji, shi yasa na je na sai da wannan. Dan haka yanzu koma me za a yi a cire cikin nawa. Ka ji abin da ya ce Malam Umar, ka ji abin da ya ce, duk ma me za a yi da yanzu shi dai ya sai da mota ɗaya, dan haka in ma za a cire, a cire cikin nashi kason, da baban ya ki mutuwa. To kaji shi wanda zan je neman ma aure abin da ya faɗi kenan. Na ce to gaskiyan magana tsakani da Allah, ni dai in kana son yarinyar nan ka tura wasu su je su nemo ma, da ka da wani ne, amma mamanta ce fa kace ta yi da ita da yayanta. To yanzu kai wata ran aka yi ma kuma ka ce yaya? Na ce ba laifinta ba ne yanzu ita, amma fa laifin ta sha maman can. Ya fito ko? Ya ce abin nan ma saboda haka mutum ya riƙa lura da waɗannan abubuwan, kada son nan ya rufe ma mutum abu, ko da ya ga wani abu wanda yake a zahiri, ka riƙa lura. In kuna magana ka riƙa jin abin da ke faruwa. Wata rana zaka ga kaman baya da muhimmanci, in ka ga wani abun yana ɗan faruwa ko kai ka ji shi a wani wuri, ka ɗan riƙa ɗauko shi kuna hirar shi, ka ji irin yadda za ta inkarin shi da yadda za ta nuna ma ba, to sai ka gane zai iya yiwuwa gidansu ma irin shi ya faru ko ba zai faru ba. Shine amfanin da ake ba mutum dama in zai yi aure, a riƙa ba shi dama su tattauna da aboki auren, ya riƙa jin ra'ayoyinta suna magana, sai a ce sun fahimci juna. To su ko matasan yanzu sun je ba hirar da suke sai ta waya, sai ta ƴan wasan kwaikwayo. Ko abincin da yake so ya riƙa ci bai sani ba, saboda haka sai ta zo kawai ta riƙa dafa mai indomi kullum kamar zai mutu. Haka yana tafiya kwararrab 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 kwararrab, abun nan ba wani amfani.